Ya san abin da ya tara mu a nan. Kamin taro ya fara, ina so in sanar ma da duk wanda ya halarci wannan wurin cewa two languages are allowed to speak here. Shine buɗe taro da addu'a. Sannan na biyu, akwai introductions da kuma security briefing. Number three, brief history of the association. Number four, achievement of the association by Mr. Chairman.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muke roƙo, yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ka sa mu ƙare lafiya.
Opportunity given unto us. We pray for this gathering this morning as you bring us here in your name, Lord God in heaven. Whatever we'll be discussing, Lord God in heaven, that you will take charge, take control in this.
My name is Sylvester Oko, and my colleague here, Mr. Shaibu. You will all permit me, we, the disciplinary of this association, we have mandated a rules in this great association, and we all know in every organization or association, we have rules. And please, I beg your indulgence, every one of us that is here, the member, the special guest of honor, we are here to give you the maximum support, to give you the maximum security, and by doing so, may God help us all.
Ne nike shugaba mai horas da wannan ƙungiya. Sorry, okay. Horaswa ba wai akan cewa ka san duk inda aka ce kowa ya mallaki hankali ne, to dole a samu wanda za a ce, okay, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Kamar mu yanzu, dan dai wannan association din mun zo ne mun organizing wannan, amma in muna taron a namu, duk wanda ya zo latti, to akwai abin da ya kan biya.
Chairman Malam Sharif, a taƙaice, duk da ba mu da lokaci, na yi magana ne akan yadda ƙungiya ta samu kanta, ko in ce aka farfado da tafiyan. Mun samu kanmu ne a ranar 17 ga watan 9 na 2019, a inda mutum bakwai suka fara zama a kan ya za a farfado da lamarin abin da ya shafi ƙungiya, don bai kamata a zauna haka nan kara zube ba wani tunanin ya za a yi, matsaloli na iya gitowa, ta ya za a iya kuma shawo kansu.
Good morning, everyone. To make it brief and simple, the PRO said two languages is allowed to speak. We are not professors of English. We are artisans. And I think I will choose to speak in Hausa, I think, so that everybody will understand what I'm going to say deeply. Ina gaida kowa da kowa, yadda muka zo nan lafiya, ina roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sunana, ai ka riga ka faɗi sunana kusan sau uku ai. Sunana Abiola Sharif Abdulsalam, daga Igabi Local Government nake. Zan fara da ainihin abin da muka fara sawa a gaba a lokacin da aka ƙirƙiri ƙungiyar nan, shine maganar apprentice. Allah ya sani ni shine fi damuna.
Wanda idan muna meeting na executive, za ku ga na fi emphasizing a kansa, magana apprentice, apprentice, apprentice. Akwai wani abokin aikinmu ana ce mai Oga Jibril. Mun haɗu wata rana, sai na je ga ba yara, sai ya ce, "Ya aka yi?" Sai ya ce shi ya daina ɗaukan yara saboda matsalolin su, ya daina ɗaukan yara. Sai ya ce, "Ai bai kamata ba." Sai na ce mai, Allah ya halicce mu daban-daban, kowa da inda Allah ya ajiye shi da irin taimakon zai yi wa al'umma. Sai na ce mai, kai wani ne ya koyar da kai. Idan ya hararo abin da ka hararo, ce bai zai ɗauka ba, ya za ka koya? Kuma da kuke gani ya zo, sai muka musu tsari wanda yanzu idan ka je Zaria, kusan 80% furnitures ɗin Zaria suna under ƙungiya. Mun fara wannan tafiyan, corona ne zai ja hannunmu baya, bai sa mun ci gaba da wannan abun ba. Kamar da ke gani, wannan shine uniform ɗin da ƙungiya ta tsara ka duk wani apprentice, duk wani oga da ke ƙarƙashin ƙungiya, wannan shine uniform ɗin zai zama na apprentice ɗinsa. Ban matso nan, zo gaba. Wannan shi da zai zama uniform ɗin apprentice gaba ɗaya Kaduna State. Juye bayanka, sai ya kasance shagon da ogan shagon zai yi badge kamar haka, juyo bayanka, badge kamar haka, ya sa sunan kamfaninsa a baya. Duk inda ka ga yaro ko ya zo, ya kamata ya bar gida ne ma ya je gurin aiki ba, ka gan shi, kana ganin uniform ɗin, ka san me, ka san apprentice ne.
Aka gani a wato mu mukan so a tallafa mana nema sosai, sabili da wanda ke aiki ba a biyan shi, kaga yana da buƙatar wani abu da zai zamanto a ihsani ko wajen fahimtar sama. An kai fahimce shi yadda ya kamata, ina jin kamar ka taimake shi sosai. Na gode.